Da yawan 'yan mata suna buƙatar hakan. Shin malam, akwai bambanci ne tsakanina da wanda yake yin zina a fili? A taƙaice dai ya ce malam, da Allah a karanta wannan tambaya a wajen tafsirin mata, saboda da yawa 'yan mata sun fada cikin wannan matsalar.
To, wannan dan uwanku ne, yaro matashi, ya yi ko takarda cewa ya fada cikin fitina ta ƙoƙarin alaƙa da mata da lalata su 'yan matan ta hanyar wato chatting da ake yi da wayoyi da muka yi bayani jiya, wayoyin da kuke saiwa 'ya'yanku mata da wayoyin da kuke saiwa matanku watakila na aure. Shi da kansa ya faɗa cewa ya jarabta da wata baiwar Allah, kuma a garinku take, suna tare da ita, cewa suna wannan abubuwa waɗanda suke na haram. To, kowane ɗayan a cikinmu ya sani cewa duk abin da yake yi, Allah yana kallonsa. Ba abin da za mu gaya ma illa mu haɗa ka da Allah. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ido da ji da gani da abin da hannu ya taba da komai, Allah yana gani, kuma sai an tambayi mutum. Wani abin da kake haramun ne kuma haɗari ne a rayuwarka, kuma ina shaida maka kai ma fa sai an yi da yarka. Kai aure da wuri ko kar kai aure da wuri, ka so ka haihu ko kar ka so ka haihu, sai wani yayi da yarka sama da wannan tun da ka lalata yar wani. Sannan kuma manzo Allah ya faɗa cewa al'ainu tazni wa zinaha nazaru, ido ma ai yana yin zina, yin zina. Zinar ido shine kallo. Duk wanda zai buɗe waya ya bidiyo call da wata yarinya, ya sa ta bayyana tsiraicin ta gare shi, ko ta haska wani abu na jikinta ya gani ya ji daɗi, ko ta gaya masa wasu maganganu na fitina, ya sani zina yake. Wa zina nazaru wal yadu tazni, hannu ma yana zina. Wa zina hal batsh, zinar hannu shine tabawa. Wal rijulu tazni wa zina hal khuta, kafa ma tana zina, kuma takawa shine zinar kafa. Wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu, farji yana gaskata haka ko ya karyata haka. Yan mata da suke mu'amala da wayoyi, ya rage wa iyayensu, in sun ji wa'azin da aka gaya musu shikenan. Na faɗa na maimaita, duk uban da ya kuskura ya bar yarsa budurwa da babbar waya a hannu, to duk abin da wannan yar ta yi kar ya zargi kowa kowa. Tunda ba ku yadda ba 'ya'yanku ba za su rayu ba sai kun ba su wannan manya-manyan wayoyi, wayoyin da sun fi naku. Ga yarinya tana riƙe wayan naira 800,000, 700, ubanta yana riƙe ta 30,000. Ya za a yi ta mai biyayya? Kuma ya za a yi saurayin da ya sai mata wannan wayar bai zai lalata ta ba? Yaya ma za a yi ya sai mata wayar 500,000 da 300,000, uwarta tana riƙe wayar 15,000 Nokia rakani kashi, ubanta yana riƙe wayar 20,000, kuma a ce bai za ta yi hira da shi da daddare ba? Ai wannan ma wasa ne. Da haka ku da kanku kuke bari ake halakar da 'ya'yanku. Allah ya kawo mu zamani iyaye ba sa iya wa 'ya'yansu faɗa. Allah ya kawo mu zamani yarinya ƙarama ta tashi a gidanka, 'yarka ce, ka kasa ja mata kunne. Ka zo kafin ta yi aure an lalata budurcinta. Daga chatting kuma sai appointment, daga appointment sai haɗuwa, sai haɗuwa a wani wuri. Zina ta zama ba komai ba a wajen da yawa daga cikin 'yan mata. Wannan kan ba ma sai ka faɗa ba, mun riga mun sani. Fatanmu waɗannan yara 'yan mata Allah shiryar da su, Allah kuma ya ganar da su. Kuma ina shaida muku, wallahi duk wanda yake son zaman lafiya a gidansa idan ya aure, to ya auri mace mai addini. Fa alayka bi dhati dini ko fadfar bi dhati dini taribat yadak. Duk wanda ya kuskura ya auri mace mara addini, wallahi sai ya girbi abin da ya aura. Ku je ku tambayi masu aure, ku samari in ba ku yi aure ba, ku je masu aure su gaya muku bakin cikin da suke gamuwa da shi duk wanda ya auri mace mara addini. Wannan chatting din da ake yi da ita ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3, wallahi ko bayan ka aure ta, wallahi sai an ci gaba da yi. Mun sha haɗuwa da cases da yawa, yarinya ai aurenta wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, ciki ɗaya ko wani abu, kaga tana mu'amala da samarinta.
Ka ga miji ya kama yarinya tana chatting da tsofaffin samarinta. Kai ma bai kai in ma kai ma da yake banda kai banza ne ba kai. Kai me ya kai ka na zuwa ka je ka auro yarinyar da take yanyama da samari, kuma tunda ba za ta rabu da su ba, ba sai ka rabu da ita ba? Duk mutumin da ya kama wata yarinya tana hira da wasu samari bayan ya aure ta, kuma ya yadda ya ci gaba da zama da ita, wannan shi ya ga dama. Ko ta daina kwata-kwata, ko a karɓo wayar, ka samu taɓarya ka niƙa shegiya wayar, ka daddake ta. In za ta zauna ta zauna, in ba za ta zauna ba ta haɗa kayanta ta fita. Me ma na zuwa ka barta tana riƙe wata waya mai tsada tana hira da wasu? Amma ka ga namiji ya kama matarsa tana chatting, tana video call da wani, wai matar aure. Wai kuma yanzu ya ce, "Indo, yanzu ba za ki daina ba ko Indo?" Allah ya sauwaƙe, Allah gyara mana hali. Da haka wannan abin da yaron nan ya faɗa gaskiya ne, yana faruwa. Fatan mu Allah ya ba ku ikon gyarawa, Allah ya kare. Da nan nake so na yi amfani da wannan dama in ja hankali ga al'ummar mutanen wannan gari. Idan kun lura, daga fara tafsirin nan namu, tambayoyin da ake rubuto mana tambayoyi ne marasa daɗi, tambayoyi ne na lalacewar tarbiyya. Kuma mu gaya wa kanmu gaskiya, al'amari irin na garin nan, a saurara kai 'yan Hizba, kai kaga kai kai baya ji ne, da ko ruwan nan dawo da shi, kawo shi nan, nima ruwan bai ishe ni ba, kawo shi nan. Duk wanda yake son ruwa, in an tashi zan yi bayani ne mai muhimmanci. Ajiye shi, idan an tashi muna addu'a sai ku fara rabawa, kar a raba. Idan kun lura, tambayoyi ne na lalacewar tarbiyya. Kenan wannan yana nuna mana cewa kamar mun samu matsala ta lalacewar tarbiyya kenan, ko wasu abubuwa waɗanda suke suna so su rugurguda mana tarbiyya sun tunkaro mu a wannan gari mai albarka. Ɗazu wani jami'in tsaro ya zo ya same ni da wani malami yake bani labarin abin da ya faru a garin nan, cewa yau ake gaya mini cewa wata baiwa Allah, Allah ya mata rasuwa, an binne ta, an je makabarta. Ga makabartar nan nan kusa da mu, da gudu za mu iya zuwa makabartar, ga ta a nan a tsallaken nan gurin. Wasu marasa tsoron Allah, wasu marasa mutunci, wasu marasa addini, mushrikai, sun je wannan makabarta sun tone wannan mata, sun kwakwale fuskarta ko idanta, ko sun sare ko sun yanke fuskar gaba ɗaya, an ciri idan, an ciri hancin, an ciri leɓen bakin, kuma aka fito da gawar waje. Kuma a daren jiya aka yi wannan abun, ko shekaran jiya, a garin nan, a watan Ramadan, 'yan uwa musulmi, watan rahama, watan jin ƙai, watan tausayi, watan neman gafara, watan da bayan Allah suke addu'a, suke kuka, Allah ya yafe musu. Wani kuma ya mai da watan nan shine watan tsafi, watan sihiri, watan da zai je tone kabari. Mutum ya mutu bai maka komai